Illa ta huɗu kuma, dama mun yi magana akan duk lokacin da aka zo aka sadu da kai, ai akwai mani da za a zuba ma, wanda kai duk waɗancan processes da aka lissafo na reproduction, kai they will not take place a cikin jikinka, saboda Allah Subhanahu Wataala bai halicce ka saboda wannan ba. To shi wannan mani din bai kuke tunanin zai yi idan ya riga zo jikinka? Wallahi riɓewa zai, riɓewa zai. A ƙarshe zai zama a ƙarshe in ya riɓe mai zai zama wasu bacteria ne shi ma daban, zai zama wasu tsutsotsin ne daban. Su kuma waɗannan tsutsotsin su ma me, ko da yaushe idan baka ba su wannan mani din da suke buƙata ba, to za su ci naman jikinka ne, za su fara cin part na jikinka su ma. Su ma fa a cikin jikin naka, banda waɗannan su na dubura, banda waɗannan tsutsotsin na dubura da muka kawo bayanin sa a farko, banda su ba, banda su ba maganar su yanzu su ake ba, banda su, su waɗancan su kuma mani ne ya riɓe ya zama waɗannan su kuma tsutsotsin. To su kuma ko da yaushe su suke saka wa mutum sha'awar ya je ya nemi namiji. Ko da yaushe idan yana neman wannan abu, in bai samu ba, za su dinga cin jikinka ne. Mafi akasari za ga akwai yaran da wallahi idan aka lalata su, aka riga aka wannan abu da su, wallahi za ka ga idan ba su je ma an yi wannan abu da su ba, wallahi hankalinsu ba zai kwanta ba. In ba su je an yi wannan abu da su ba, wallahi. To wannan shine su waɗannan su kuma maniyin da aka zuba ma ya suka riɓe suka zama wa'ancan manya-manyan bacteria a cikin jikinka. Waɗannan su kuma su ne, su ma kuma ko da yaushe suna nan za su ta cin abubuwa ne a jikinka. Duk da shi za su dinga rayuwa, tunda ai su ma they are living organism, they are living organism, they will be synthesizing or me ake cewa manufacturing their own food a cikin jikinka. Dole su ma abin da zai dinga faruwa kenan, dole su dinga synthesizing abin da za su dinga ci a cikin jikinka idan ba su samu wannan mani din ba. Wannan shine illa ta huɗu. Wannan ita ce illa ta huɗu da muke jan hankalin matasa. Wannan fa illoli nake lissafo ma based on your health, based on kawai lafiyarka, lafiyar jikinka nake lissafowa, banda tsakaninka da Allah. Idan ana wannan abun, al'arshin Allah girgiza yake. Wannan abin da kuke gani yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka tarwatsa, suke ƙara lalata mana ƙasa, saboda Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa: "Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Lallai Allah bai canza situation ɗin mutane har sai sun canza da kansu. Saboda haka da wannan illa ta nake ƙara kiran matasa, wa talaucinka wallahi da ka zama ɗan luwaɗi, gwara ka zauna talaucin ya kashe ka. Na rantse da girman Allah. Wannan shine. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya shirya mana zuri'a. Waɗanda suke yi idan za su shiru, Allah Ubangiji ya shirye su. Waɗanda kuma ba za su shiri ba, Allah Subhanahu Wata'ala ya fi mu sanin yadda zai yi da su, ya fi mu sanin yadda suke lalata.